Almajiran wato Malam Masussuka da Malam Dangungun, kuka ce da ku da malamanku kuna yi ma wato Marwa Maitatsine addu'a, kuna mishi fata alkhairi. Kenan kun yarda kamar alkhairi yayi daga Kano nan?
Sosai sosai ma, ba Maitatsine ba, Malam Muhammadu Marwa. Maitatsinen wannan sunan ku ne kawai kuke sa mishi na zalunci.
Malam, wato kai haƙuri malam, kai haƙuri. Shi wannan Maitatsine, Malam Marwan da kake kiran shi, mutane
Malam Muhammadu Marwa. Kana sa Muhammadu Marwa.
Muhammad, a ka san shi sunan Muhammadu nan muna girmama sunan nan. Shi ya zo ya yi ƙoƙari ya yi wasa da suna, amma Allah ya kiyaye sunan Muhammadin nan. Mu sai kan Marwa Maitatsine, mu sai kan shi.
A'a, ai to sunan da mutum ya zaɓa koya yake sunan shi da afa. Yanzu Muhammadu Yusuf da ya kashe mutane, shugaban Boko Haram, shikenan sai a cire Muhammadu?
Eh, ba mu cire Muhammadu nan. Ba mu cire Muhammadu nan, amma dai wanda aka fi sanin shi da shi shine Maitatsine, Marwa Maitatsine. Shi aka fi sanin shi da shi.
Malam Muhammadu.
Eh,
ka ƙara mai darajar shi da kiman shi. Malam Muhammadu Marwa.
Malam Muhammadu Marwa, amma fi sanin shi da Marwa Maitatsine. Sai sa yanzu
A gwamnati da azzalumai suka sa mishi sunan, amma shi ba haka sunan shi yake ba.
To yanzu ina so ka gaya muna, shi da ya zauna daga Kano State, Nigeria, shi Marwa Maitatsine da wani alkhairi ya yi?
Malam Muhammadu.
Wani alkhairi ya yi, wani aiki alkhairi ya yi wurin nan da yau aka tafi an ce kamar ga alkhairin da ya yi Kano nan, me ya yi ko Nigeria ko West Africa?
Ai duk duniyan nan, ko in ce ma duk Afirka nan, West Africa nan, ba wanda ya kawo alkhairin da Malam Muhammadu Marwa ya kawo.
Ban ce da baki za ka yi magana ba, Kibla FM ba mu so hakan da yi muna bayani me ya yi, ga shi kaza kazan ga shi ya yi, kaza kazan ga shi ya gina, yau ake ci amfanin shi, kaza kazan ga, ba mu misalai.
Shi ya fara zuwa daga da wannan da'awa ta mu ta Alƙur'ani zalla na musulman gaskiya.
A ka ce kamar shi ne mai gidanku, wannan katon ka faɗi, ka ce kai matsayin ku almajiran.
Ba gida ba, malami za ka ce, malamin za ka ce, malamin iyayenmu da Duk wani wanda yake da awan Qur'ani zalla in dai a Najeriya ne da West African zan ce ma gaba ɗaya, wallahi tallahi bai da magana mara kyau akan shi.
Malamin ku. To. To na ji, gaya muna alkhairin da ya yi, wani aiki alkhairi ya yi wurin nan yau aka je a ji a shaida, me ya yi?
Gashi ya ƙarfafa Alƙur'ani. Duk tsangaya da ka gani na ko ina da ka gani na shi ta hannunsa yake. Tsangayoyin da ɗaliban shi da waɗanda suke bin shi suka yi shi duk cikin Najeriya, West Africa nan, arewacin Najeriya, ba mai tsangaya kamar shi.
Ya Malam Lawal.
Babu wanda ya Sosai.
Malam Lawal. Malam Lawal, kana gwada kaman kafin zuwa shi Marwa babu Alkurani kenan a arewacin Najeriya?
Akwai, amma ba su ƙarfafa shi sun ba shi daraja da kima da amfani da shi ba sai sanda ya zo.
Wani irin kima ma wai zo yi ma sarin?
Yawwa, shi ne a yi ibada da shi, a tabbatar da cewa shi ɗaya Allah ya turo annabinsa da shi.
Shi Marwan nan kaya shi Marwa kana gan kamar shi ma ba annabi ne?
da bai turo A'a, wannan kuma kai ka faɗe shi haka, amma me ne ma'anan kalmar annabi?
A tambaya nake maka don yanda kuke magana ya kawo da mu fahimce kuna kallon shi na matsayin shi ma ba annabi ne ko dai a shi ba annabi ba ne.
Ina mishi ganin ya kai ban to ai yanzu matsalar kai da a ce na san yanayin aƙidarka ko kuma na san wanda ka dosa na sai in tambaye ka in ce Kai ya kake ganin
Malam Lawal. Malam Lawal, yi haƙuri. Na ce shi Marwa kana kallon shi a matsayin ba annabi ne, shi annabi ne ko ba annabi ba ne?
A zaman bawan Allah ne wanda Allah ya turo shi domin ya ceci al'umma da faɗin Allah.
Sai ba annabi ba ne.
Tunda ya ce dukkanin ba annabi ba ne.
To amma dai an samu shaidu, an samu shaidun da yake sun tabbatar gaban shi ana kiran shi ba annabi, kuma ya yarda bai ce kana yi ba.
Ai ba za a ce a'a ba, tunda sharri ka ya ƙofa kala kala, ko kai baka isa ka kawo inda aka gaya masa ya amsa ba.
Wannan a'a, akwai bayin da suka shaida sun yi magana, sun ga ana kiran shi ba annabi, ya yarda.
Kawai dai Su waɗannan a ina ne ya buɗe baki ya ce ni annabi ne?
Shi ne magana.
Matan nan da ta yi ba da shaida, kana so mu turo maka, ga ta gashi na ana kiran shi annabi, wai haka ake kiran shi. Almajiran shi sun zo sun yi magana daga baya suna kiran shi ba annabi. Matan shi Zainab wai ta yarda mijinta ba annabi ne, ya kan maza ka ce kana karyatawa?
To wallahi tallahi duk duniyan nan, ko duniya da lahira za a baka, ba za ka kawo muryar shi da ya ce ni annabi ne ba. Sai dai na makiya.
Matan shi ta mishi kariya kenan ko?
Ba matar shi ba ne.
Zainab Zainab nan ba matan shi ba ne, ba ka ji inda ta ce mata ta ne matan ji akwai inda ta ce ta ne matan shi na uku, suna da aihuwa, kuma aihuwa da yaron nan kuma mun yi binciken shi.
ka ƙara jin history.
Yaron na wasu nan shi Yahya Bashir. Shi Yahya Bashir wai da aka gama da Marwa Mai Tatsine, an tashi an je da shi Katsina. To yanzu ana bincike yaron ya yi girma, wane ne wannan yaron nan? Ka gane yaron nan?
Wato abin da yake min ciwo da kuke laƙa mishi sunan Mai Tatsine, Malam Muhammadu Marwa nan, ku bar shi a haka mana. In kun kira sunan da bai damu yake damun mutum, ai ya kamata in dai har da a ce kuna bin Qur'ani, wallahi ba za ku na kiran shi da wannan suna ba. Lakabi ne mara kyau, bi ismul fusuqa ba'dal iman.
Malam
duk abin da ya zama
Malam Lawal, wa abin da ya sake kiran shi Mai Tatsine, wai yana yawan tsinuwa, wannan an shaida ne, an shaida.
Yanzu duk wanda zai yi magana ko wanda duk magana tsaye zai yi ashar, sai a ce mishi mai ashar kenan?
A shi na shi nan wai ce in yayi magana ka ce ta Allah ta tsine, shi za ka sa mishi Malam Mai Tatsine, shi sa ya aikata ke na yi.
Ai a'a, to yanzu misali duk abin da za ka yi, a kowanne za ka same shi, duk maganar shi ɗaya zai yi rantsuwa, duk maganar shi zai yi rantsuwa, shikenan sai in yi wani abu sai a ce mishi shi ma kaza.
To yanzu yanzu mu doke shi, kaga ga wato kungiyan Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Balalau.
Wannan ina gaya maka
Sheikh, ina kawo ka iya kuri. To kai da zuka ce kada a yi magana, a yi magana mai zafi, kai kana ce wai shegun kenan. Kai ka gan baka aiki da abin da kake kira. Ina kaka baka aiki da abin da kake kira. To mu ci gaba. Ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kaga Sheikh Abdullahi Balalau shine shugaban tafiyan, ga kuma Sheikh General Secretary Sheikh Kabiru Haruna Gombe, da su manyan cikin malamansu kamar su Sheikh Jalo Jalingo, wanda wani ya rubuta muku littafi da ya baku bacci sati, kuna nan kuna ta jin jiki. To kaga ta kai dariya, shi wanga in ka je cikin Najeriya yanzu nan, in kana duba aikin da suke yi, kana gan ga makarantu babu adadi sun gingina, ga masallatayya sun gingina, ga wato wurin wato karɓa aihuwa duka suna cikin, suna ba mutane scholarship. Amma Mai Tatsine wai shi ya tara mutane da gidan shi, yana ba su wake da abinci, isa asiri cikin domin ya mallake su. Yaran ba su komi, sai su zauna wurin 24/7, wasu na rubuta Qur'ani ka allo, wata lokacin sallah mai kai ba su tashi je su ibada. Wannan shi kake cewa ya hidiman nan?
Yawwa, to ka tambaye ni in baka amsa?
Ba mu amsa.
A tambaya na kai sai in baka amsa.
Sheikh Malam Lawal, na tambaye ka, ba mu amsa.
Almajiri ne. To yawwa, ka ce ka tambaye da amsa. Cikin Qur'ani mai girma Allah Ubangiji ya yi magana. Ya ce idan har fasikai suka zo maka da magana, ka bincika.
Su wane ne fasikan?
Idan har makiyanka, a makiya mana, wanda suka zo suka faɗa haka, wai an bada wake da abinci da rubutu kar a yi kaza, ya za a yi mabi Qur'ani ka ce ba zai yi sallah ba, ko kuma ya rubuta wani abu a cikin wake ba mutum ya ci na shirka ko wani abu? Ka san ba hanyar mu bane.
To wanda ya yi wannan maganar nan, Malam Lawal, wanda ya kawo wannan labarin da kace karyan nan, kai ka shaida da kai aka yi shi, da shi aka yi shaida tsakanin shi da Allah, kai kuma an yi da kai ko ba yi da kai ba?
To idan makiyi maka magana, Yawwa, to shi da ya shaida, ka tambaye shi wani aƙida yake. Billahi lazi maƙiyin Alƙur'ani ne ko kuma maƙiyin mu mabiya Alƙur'ani.
Na ce eh, Malam Lawal, kai da kai ce shi wanda ya shaidan ƙarya yake yi, kai da baka shaida ba yi da kai ba, ina hujjanka? Da baki kawai zaka faɗa?
To ai na san duk cikin Qur'ani ba inda aka ce a rubuta wake da wani surkulle ko wani abu a ba mutane su shi. In akwai shi a faɗa, kuma na san ko masu bin Qur'ani ne.
Wai abin da ya ba mutane mamaki kenan, wai da shi Malam Marwa ya fara ba mutane wannan abincin suna ci, yana hada kuma jini ciki. Ni abin ya ban tsoro, na ce wake kuma hada jini.
To tambaya na da kai, yauwa, ka kai ma kana doubting din magana, kai ma baka samu certainty akan maganar nan haka yake ba.
A ina da yakini kaman zai yi gaskiya ne, kuma 90% gaskiya ne magana. Na yarda.
Wato kaman baka shawara, malam.
Bari baka dalilai na mana. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Tsaya ka ji.
Malam Lawal, ina so kai haƙuri. Malam Lawal, ina so kai haƙuri. Ka ce ni ina shakkan maganar, na ce maka ban shakkan maganar nan, domin bincike da nazarin abin na ga alama kamar maganar nan gaskiya ne, an yi wani abu haka ne. Sai ka tambaye ni wani alamomi na gani, sai ka min tambaya.
To kafin ka bani alamomin, idan za ka yi magana
Malam, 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 yi haƙuri, tambaye ni alamomin shin baka magana, mu ci gaba mu yi magana da kwanciyar hankali, ba hayaniya muka zo yi ba. Malam Lawal, mun zo mu fahimci juna ne.
Ba ni alama, ba ni alaman, tun da kai ka fi son a saurare ka, kai ba za ka saurari mutum ba, ba ni alama.
Wa malam, don Allah, dan wana ne, ba shi ruwan sanyi sha. Malam Lawal, ina son batun Malam Lawal, an baka ruwan sanyi kai sa.
Karka gudu, kar ka gudu.
Malam Lawal, kana ji, kana ji, ji, ji.
Kar ka gudu.
Zan baka alamomin nan.
Ina jin ka.
Kaga Malam Lawal, mutum ya ce shi malaminka ne, ya kwaso ayan mutane over 6,000 ya tura su gaba da itacuwa hannunsu da wasu duwatsu, su je kawai su je su zuba jiragen su, su kwanta su mutu.
To ba ni.
Wannan duk wanda zai bi wannan umarnin nan, malami ya ce, "Hey, ku yi gaba," su je su yi wannan abin su kwanta wurin kaman kaji, ba shakka mai shi bai shi cikin kwakwalwan shi, ba shi cikin cikakken tunani. In ba haka ba ya san kamar wangan ga ba mission mai alkhairi ba ne. Amma ka gan su, wai yana ce musu su je su yi, sai su tashi fururu su je suna yi. Wannan da alama sun ci wake, sun ci wake, sun ci wake.